Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 37 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Bismillah ya ce musu. Turo ƙofar aka yi, Zinar da Habib ne a gaba, sai mama, sai sauran jama'ar gidan da sai yanzu suka samu damar shigowa wajen. Tashi ya daga zaune ya mika Habib hannu suka gaisa, fuskarsa ta ɗan ɗaga alamun yayi kuka. Ya mai jiki ya masa, sannan suka gaisa da sauran matan suka fita tare da Habib ɗin waje. Ina Mahfuz? Ya ƙarfin halin tambayarsa don ya yi tunanin tare za su zo don duba shi kamar yadda Habib ɗin shi ma ya zo. Sai kuma ya ce ai tare aka fito da su daga wajen da Iman ɗin take. Kallon rashin fahimta Muhammad ya masa ya ce ban gane ba. Ƙwalla ce ta zubo wa Habib ɗin, ya saurin sharewa yana daurewa ya ce ɗazu da safe ya fito daga gida akan zai zo ya same ka. Na ce zan raka shi amma ya ce in bari sai an jima. Ya ce zai gane. Shikenan ya tafi, ban sanya aka yi ba sai gashi shi ma an same shi a can inda Iman ɗin take. Kafin ma ya ƙarasa tuni Muhammad ya firgice. Ya san an ce akwai mutum uku bayan Iman ɗin da Umbimi. Ɗaya an harbe shi amma san bai kawo tunanin komai ba. Bai ma ƙara tunawa ba saboda damuwar da ta danne shi. Yana so da je ya tabbatar da Musaddiq na cikin waɗanda aka samu ɗin. Amma sai yake ganin kamar idan ya matsa daga wajenta komai zai iya faruwa. Yana ina? Yana can emergency unit, har yanzu ba mu ji komai daga gare su ba. Sabba dai suna can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu je. Sauri sauri ya dinga yi kamar zai tashi sama. Idan wani abu ya sami yaron fa, ya zai yi da ransa wai? Ba a barin kowa ya shiga wajen nasa saboda yanda kes ɗin nasa ya zama sosai. Bayan sun yi nasarar cire bullet ɗin amma sam jinin ya ki tsayawa. Sai ƙara wani ake yi, wani yana fita. Su kansu abin ya ba su tsoro ganin yadda yake zubar da jini. Shi yasa suka hana kowa shiga. Sabba da suka dawo wajen, tunda suka samu labari jikin kowa ya gama sarewa da al'amarin Mahfuz ɗin. Muhammad na isa wajen, datta na fitowa daga ciki, jikinsa babu kuzari, ya nufo wajen da sa'abban suke. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, sai dai mu yi haƙuri. Wani irin zubewa Muhammad ya a wajen, ƙirjinsa na masa wani irin suya. Ashe ajali ne kashe ƙasar, ashe dama shine sanadin mutuwarsa. Me yasa ya masa wannan tsawar, me yasa ya ci masa mutunci bayan bai san wani abu dangane da shi ba? No dakta, bai mutu ba. Dan Allah karkace min ya mutu, da gaske ban kyauta masa ba. Bai kamata ya mutu ba, ba shi da laifi, bai kamata ya fuskanci irin wannan mutuwar ba. Me yayi, me ya nashi a ciki? Sai dai ka yi haƙuri kaftin, kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika kowane rai sai ya dandani zafin mutuwa. Shi da ya tafi bai yi sauri ba, mu kuma ba mu yi jinkiri ba. A da kawai yake buƙata. Darta ya ce ya juya ya basa a wajen. Babu wanda ya iya motsi a wajen saboda tsabar kaduwa. Yaro mai zumunci, mai shiga rai, mai son yan uwansa. Yaya za ta ji labarin mutuwa irin wannan mara daɗi? Kullum ƙorafinta akan Najeriya shine rashin tsaro. Ko waya suka yi takan ce musu Najeriya ta zama abin da ta zama. Rai ba bakin komai yake ba. Kullum maganar ta kenan, tsoron ta kenan, ashe bata tsira ba. Ashe zaman ta can ba shine zai sauya kaddara ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa yake maimaitawa. Babu hargitsi ba harguwa saboda dauriya irin ta maza. Sai dai kana kallon su zaka san mutuwar ta da ke su, musamman Habib da Muhammad. Kafin ka ce kwabo labari ya zagaye ko ina. Kowa sai da ya tausaya ma Hafiz irin kaddarar da ta faɗa mishi. Zuwan aji da Bubu ne ya dawo da Muhammad cikin hayyacinsa. Babu hawaye ko ɗigo a fuskarsa, amma ya daku, ya kaɗu da zaka iya rantsewa ya daɗe kwance yana jinya mai tsanani. Baya magana bayan amsa gaisuwa, sai dai kawai ya amsa maka da ka har zuwa lokacin ita ma bata farka ba. Ya je ya ga Musaddiq wanda yake da sauƙi, sai ciwuka a jikinsa. Yawancin ciwukan kuma na duka ne, sai kuma yunwa da ta ramar da shi sosai. Direba da Ummimi babu abin da ya same su, su dama ba su ne target ɗinsu ba. Wajen azahar ya dawo ɗakin da take, har lokacin bata tashi ba. Mummy ce kawai a ɗakin tana zaune gaban gadon da Iman ɗin take. Idon ta yayi ja sosai.
A da take tofa mata ya shigo, ta tashi a kunyace tana ƙoƙarin barin ɗakin. Na Allah momi, ki zaman ki, dama na so na duba ko ta farka ne, zan je station ɗin, zan dawo. Komawa ta ta zauna, shi kuma ya fita. Mota ya shiga ya nufi station ɗin, tare da ofis ɗin CP ya wuce. Ya samu DSP suna zaune ana tattauna akan kes ɗin. Ƙoƙarin fita ya, amma babu dama, sun riga sun gan shi, suka yi masa cakuwa. Kowa yana sanya mashi tambayoyi. Bai ba su dama ba, don yanzu ba wannan ne a gaban shi ba. Da kansa zai shirya ya ba su lokaci, amma ba yanzu ba, da bai ma san me yake masa daɗi ba. Hakuri aka ba su aka kuma sallame, sannan ya samu ganin CP ɗin suka yi magana. Ya kuma shiga wajen da aka ajiye Jabir ɗin. Ya yi matuƙar laushi sosai saboda ba ƙaramin duka sojojin nan suka yi mishi ba. Dama ya san ba za su ƙyale shi ba. Hakan ba dan dai ba sa so a samu matsala ne ba, amma tsaf za su iya kashe shi a wajen. Baya jin yanzu akwai wata halitta da ya tsana sama da Jabir ɗin. Shi yasa ya tsaya daga ƙofar bai shiga ba, don idan ya shiga zai iya shaƙe shi sai ya daina numfashi. Wani ɗan sanda ne a gabansa riƙe da wani katon katako yana masa tambayoyi, sai kuma wasu 'yan sanda su ma daban daga gefe cikin fushi suke tambayar shi. Yana roƙon su su yi haƙuri. Juyawa ya bar wajen ya koma suka karasa magana da CP, sannan ya bar station ɗin ya dawo inda ya wuce kai tsaye wajen Musaddiq. Ya samu ɗakin da 'yan sanda suna ɗaukar bayanai daga wajensa. Wucewa ya koma ɓangaren Mahfuz da har yanzu ba a saki gawarsa ba. Sai an gama bincike tsaf sannan za a ba su yi mishi sutura. A can ya zauna tare da Sabib da Sa'abba har bayan magariba, sannan aka ba su gawar tasa. Suka ɗauke ta suka nufi gida da ita don yi mata sutura a miƙa ta gidanta na gaskiya. Zuwan siya suka gidan rikicewa, dama kowa ya iso ana zaman jira cike da alhini. Ba ƙaramin taɓa kowa mutuwar ta ba. Nauyi da kunya Muhammad ya shiga ciki, sai yake ganin kamar shi ya jawo. Da ke bai saka shi a cikin maganar ba, da bai saka shi a cikin maganar ba da duk hakan bata faru ba. A daren aka haɗa shi aka kuma raka shi gidansa na gaskiya. Allah sarki. Mutuwa darasi ce babba, rayuwa ba ta da tabbas. Allah ya ba mu iko amfani da lokacinmu kafin ya ƙure mana. Allah ka sa mu cika da imani. Wani irin juyawa a cikin sama haye lokacin da ta samu labarin an kama Jabir. Tsoronta ɗaya kar sunanta ya shigo ciki, ita ce ta bawa je ɗin shawarar kidnapping ɗin Iman ɗin, kuma ita kaɗai ce ta san plan ɗinsa, duk da ita ma bata san amfani da ita ba. Wayar ta ce ta ƙara da take gefe, ta ɗan tsorata sai kuma ta kai hannu ta ɗauka tana kallon namba. Kamar ne yake kiranta, ɗagawa ta ta saka wayar a handsfree. Ashe dama abin da za ku aikata kenan kai da ɗan iskan can shine kuka shigo da ni ciki, kuka samu duk wani bayani a kan shi, daga ƙarshe kuka watsar da ni ko? Ai kai ba ƙaramin ƙidahumi ba ne, idan banda gara irin ka waye yake da amana a wannan zamanin, kowa kansa ya sani. Bari ka ji, na haka kar ka dame ni, ka ƙyale ni na ji da abin da ya dame ni. Ai wallahi kaɗan kika gani, asirinki ya gama tonuwa, dan na gama zayyane komai a gaban 'yan sanda. Abubuwan da kuka saka ni na yi duk na faɗa, sai ki jira hukunci. Wallahi ko shi Muhammad ya ƙyale ki, wallahi ni ba zan ƙyale ki ba, kin ji na rantsi. Ta kashe wayar ta jefar da ita. Wannan wace irin masifa ce? Da sauri ta ja jakarta ta fito, bata tarar da mamanta a falon ba, don haka ta yi saurin ficewa, ta ɗauki mota ta bar gidan. Tana tafe tana gwada kiran Laila amma ba ta ɗagawa. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Sai kawai ta wuce gidanta ta same ta su yi magana ko za ta taimaka mata. Amma tana zuwa gate sai aka hana ta shiga. Ta yi mamaki sosai har da fitowa ta yi musu bayanin kanta, amma ƙememe suka hana ta bayan sun tabbatar mata da sun gane ta. Umarni ne aka ba su kasa sake barinta ta shiga cikin masarautar. Ruwa ta fara ambata sanda ta farka daga bacci. Mamma ta wajenta ita ce take tsaye da mamomi na kan sallaya tana lazumi. Ta miƙe da sauri cikin tsananin farin ciki. Alhamdulillahi ta furta. Tana ƙarasa kusa da mamma da take jera mata sannu. Da ido kawai take bin tana son tana abin da ya faru ƙarshe. Murmushi ta cikin dauriya ta ce, "Mamma, na Iman sannu kin ji? Alhamdulillah mun auna arziki," ta juya tana faɗa momi da ta kasa ɓoye farin cikinta. Fatima momi ta ambata, "Na'am momi, sannu kin ji? Akwai abin da yake miki ciwo?"
Da hannu ta nuna cikin ta, taɓa cikin Momi ta yi gila saboda wankin cikin da aka yi mata ne. Bari ne musu magana tun da kin farka. Momi ta ce tana yin gaba ta bar su da mamma tana tambayar ta. Tare suka shigo da nurses biyu. Mamma ta matsa suka duba ta, suka yi mata tambayoyi, sannan suka ce a bata ruwa ta sha da abinci. Sannan suka fita, ɗaya ta ɗauki fayil ɗin, ɗaya kuma ta tafi kawo mata magunguna daga famasi. Taimaka mata mamma ta tunda an cire drip ɗin, ta kai ta toilet ta gasa mata jikinta, ta taimaka mata ta wanka da brush. Kafin ta fito Momi ta haɗa mata tea mai kauri da kuma farfesun kayan ciki da aka kawo daga fada. Ɗaure da alwala ta fito bayan ta sauya kayan jikinta zuwa doguwar riga mara nauyi, ta saka hijab ta zauna a gadon. Sai da ta biya bashin sallolin da suke kanta, sai da ta yi da sannan ta ɗan ci abinci kaɗan. Ta koma ta kwanta lamo tana jin jikinta babu ƙwari. Abba ne ya shigo tare da wasu mutane masu rawani, suka duba ta suka yi mata ya jiki sannan suka tafi. Abba ya raka su ya dawo ya zauna yana sake duban ta. Tsab Momi ta bar ɗakin ta koma waje ta bar mamma a ciki. Suna magana da Abban. Ya ɗan jima a ciki sai da ya ga alamar ba za ta da ɗakin ba. Bayan kuma ita ta kira shi da Iman ɗin ta farka. Sannan ya tashi ya sallama ya tafi akan zai dawo anjima. A waje suka haɗu da Momi ɗin, ya same ta har wajen da take zaune. Yi mata magana ta amsa masa sama-sama kamar tana jin haushinsa ko wani abun. Bai gane dalilin ta ba, ganin a waje ne ga kuma Muhammad da ya nufo su, ya saka shi ƙyale ta ya tafi. Suka gaisa, fuskar sa fa alamun ya samu labarin farka ya Iman ɗin. Komawa ya raka Abban har mota, sannan ya dawo tarar da Momi da Mamma duk a wajen. Ila Momi ɗin ce ta sanar mata da zuwan sa, shi yasa suka fito, ba sai ya shiga tukunna sawu fita ba. Gaishe su da tambayar ya mai jiki, sannan ya ɗan yi jam a wajen sai da mamma ta ce ya shiga, sannan ya tashi ya nufi ɗakin. Yana ɗaukin ganinta. Ko sallama ya manta bai tura ƙofar ya shiga, sannan ya tuna ya koma ya sallama. Dagowa ce daga kwanciyar ta kalle shi da sassafa ya ƙarasa. Ya haye saman gadon ya tattaro ta zuwa jikinsa. Kwantar da ita ya cinyarsa yana jin wani iri. Lufta a jikinsa tana jin nutsuwar da ta fara ratsa a jiki da ta rasa a tsawon kwanaki. Bata san haka ta yake wasa ba sai yanzu da suke tare. Kuka ta saka masa yana rarrashinta. Shi ma ji yake kamar ya rushe da kukan, sai da kukan nata na neman zarcewa sannan ya dakatar da ita. Ta hanyar bubbuga mata ba yana mata magana a kunne. Kar ki kara a kanki wani ciwon please. Yanzu kina tare da ni, babu wani abin da zai sake faruwa. Na yi alkawarin zan kare ki, insha Allahu. Shiru ta yi tana jin numfashi, ya ci gaba da buga bayan ta har sai da ya ji ta yi shiru gabaki ɗaya. Sannan ya ɗago ta daga jikinsa yana kallon fuskarta. Murmushi ya sakar mata ta maida masa ita ma. Me yake miki ciwon yanzu? Kaina ne, ta ce a hankali. Sannu zai daina, sai a hankali komai zai wuce. Ba zan sake tafiya na barki ba, na yi miki alkawari. Mai da kanta ta jikinsa ta kwanta, gyara mata kwanciyar yadda za ta ji daɗi. Ya saka hannu yana mammatsa hannunta a hankali. Sun daɗe a haka har sai da aka wankwasa ƙofar. Ya zame ta ta kwanta a kan gadon, ya sauka sannan ya ce bismillah. Bataliyar 'yan gidansu ce tun daga kansu yayin Maryam da matan gidan har da su Dada da wasu ma da bai san su ba. Duk suka zo, a gurguje suka gaisa ya bar musu ɗakin, don ɗakin ma ya musu kaɗan. Ɗakin da Musaddiq yake ya wuce ya same shi a zaune, ya gama cin abinci ya yi fes da shi, jikinsa kuma ya yi kyau. Ƙaninsa ne yake kula da shi, suka gaisa da Muhammad ɗin, sannan ya ba su waje. Dama yana so ya je ya siyo abu a shago, sai ya amfani da damar ya tafi. Jikinka ya yi kyau sosai abokina. Wallahi alhamdulillah, mun gode Allah. Ya jikin madam ɗin? Ta ma alhamdulillah ta samu sauƙi. Masha Allah, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Amin. Ka tabbata kana cikin abokai na gari, Allah ya haɗa mu tare a inuwar al'arshi. Ban san da wani baki zan gode maka ba, kuma san da wani ido zan kalle ka ba. Na gode maka. Ta yaya aka yi na kasa ganewa, na kasa bambance ka da wani daban? Ta yaya haka tsawon lokaci kana zaune a wajen su? Mu daina tunawa don Allah, tunda ya shigo ni shikenan, na san dole zai girba abin da ya shuka. Sizil da ina so na san komai. Ka bari mu koma gida zan baka labarin komai. Kar ka damu. Ya kes ɗin yake, yana dai tafiya ko?
Ya saura kwana 3 su juya komai, kana buƙatar gabatar da evidence ɗin da yake wajenka. Haka ne, kuma abin da ya faru yanzu ya saka na ƙara jin kowane abu akwai mai kyau akwai mara kyau. Abin da na tsana nake gani shine kawai matsalata har na ƙi bin umarnin Bubu a kai. Shi zan fuskanta yanzu. Zan karɓi abin da ya zama mallaki na, zan faranta wa mahaifina kamar yadda ya daɗe yana burin ganin ranar. Da gaske kake? Da gaske nake. Kai masha Allah, Bubu zai fi kowa murna shi da aji. Dama ai komai alkhairi ake nema, ba son zuciya ba. Na yi murna sosai abokina, Allah ya baka sa'a. Amin ya ce yana ɗaukar ledojin maganinsa. Kana shan magungunan kuwa? Ina sha. Ya yi kyau. Da baka sha ai da sai na sa ka sha. Ko in sa ka tsallan kwaɗo. Ya ƙarasa suna kwashewa da dariya suka tafa. Wallahi ka raina ni sosai. Kaftin Muhammad guda Muhammad Ahmad Santuraki babu wani girmamawa. A yi haƙuri tsohon kaftin. Duka ya kai masa kafaɗarsa ya goce suka sake ƙyalƙyalewa da dariya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.